Da na ƙetare.
A cikin labaran zaji cewa hukumar NAHCON ta yi jigilar maniyyata 10,675. Majalisar Wakilai tana yunƙurin hana iyalan ma'aikatan gwamnati bayyana kadarorinsu. Jami'an 'yan sanda da suka yi ritaya sun mamaye majalisar dokoki inda suka gudanar da zanga-zanga kan rashin biyan su kuɗaɗen fanshin su. A ƙetare kuwa za a ji cewa ƙasar Isra'ila ta yi kiran yi ga jakadunta da ke ƙasashen Ireland da Norway kan yunƙurin amincewa da Palestine ta zama wato a matsayin ƙasa mai 'yancin kanta. Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran ƙasa da na ƙetare yau Laraba 14 ga watan Zulkida shekara ta 1400. Aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Labaran zai fara ne daga inda hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta ce ta yi jigilar maniyata 10,675 zuwa ƙasar Saudiya don yin aikin hajjin bana. Wata sanarwa da mataimakin daraktan hulɗa da jama'a ta hukumar Fatima Sanda Usara ta fitar ta ce hukumar ta yi nasarar jigilar maniyata ta jirgin Flynas da ke ɗauke da mutane 4,665, sai Max Air da ya yi jigilar mutane 4,479 da kuma Air Peace da ya yi jigilar maniyata 1,531. Ta ƙara da cewa ya zuwa yanzu babu jirgin da aka soke tashin shi, sai dai ɗan jinkiri da aka samu na tashi a sakamakon sauya lokaci da aka yi wanda aka samu a Kwara, inda aka sauya lokacin tashi daga ranar 20 ga watan Mayu zuwa safiyar ranar 21 ga watan Mayu. Ta shawarci maniyata da su kwantar da hankalinsu, sa'annan su san cewa hukumar tana da tsarin fara dawo da waɗanda aka fara kaiwa Saudiya zuwa Najeriya, inda ta ƙara da cewa a yanzu an shawo kan ƙalubalen da take fuskanta a baya na rashin biyan kuɗin alawus ga maniyata.
Mita 90.
A karo na biyu, kamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar nan sun yi fatali da sabon tayin naira 54,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayya ta yi musu a yayin zaman su da kwamitin tsara sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa da aka yi a jiya Talata. Wannan takaddama ta janyo sake ɗage zaman najiya zuwa yau Laraba sakamakon rashin cimma maslaha a tsakanin shugabannin 'yan ƙwadago da kuma wakilan gwamnatin tarayya. Kudirin da ke neman a yi gyara a dokar da'ar ma'aikata ta ƙasa don cire iyalan ma'aikatan gwamnati daga jerin mutanen da ake buƙatar su bayyana kadarorinsu ya tsallake karatu na ɗaya majalisar wakilai. Wanda ya ɗauki nauyin ƙudurin, Olawale Raji, a yayin da yake jagorantar gabatar da ƙudurin ya bayyana cewa ƙudurin yana buƙatar a yi gyara a sashe na 15 da ca, wato sashe na 15(1) ca cikin baka da kuma sashe na 23(7) cikin baka na dokar da'ar ma'aikata ta ƙasa. Hakan ya ce zai tabbatar da yin gaskiya wajen bayyana kadarorin ma'aikata da iyalansu, har ma da yara da ba su yi aure ba da ke ƙasa da shekaru 21. Rapraji ya bayyana cewa tanade-tanaden dokar zai tabbatar da yin adalci tare kuma da kare ma'aikatan gwamnati daga tozarta idan aka samu sakaci. Jami'an 'yan sanda masu ritaya a ƙasar nan da ke kan tsarin biyan fansho na haɗin gwiwa sun yi wa majalisar dokokin ƙasar nan tsinke yayin wata zanga-zanga da suke yi bayan tsawon watanni ba a biya su kuɗaɗen fanshon su ba. Jami'an waɗanda suka wakilci jihohi daban-daban sun koka tare da nuna alhininsu kan matsin rayuwa da suke ciki kan gazawar hukumar fansho ta ƙasa wajen biyan su haƙoƙinsu. Kazalika sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta cire su daga tsarin biyan fansho ƙarƙashin tsarin da suke kai. Wannan dai ba shine karo na farko ba da jami'an 'yan sanda masu ritaya ke gudanar da zanga-zanga. A yanzu haka an fara samun mayar da martani kan matakin da Majalisar Dokokin Kano ta ɗauka na yin gyaran fuska ga dokar masarautu ta jihar Kano a shekarar 2019 da kuma wadda aka yi wa garan bawul ta shekarar 2023. Wani sabon martani da ya fito daga shugaban ƙungiyar 'yan dangwalen jihar Kano, Najib Abdulkadir Salati, ya yaba da matakin da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ɗauka, wanda ya ce yin haka zai dawo da tsohuwar masarautar Kano da kuma samar da haɗin kai da kuma ci gaba. To.
Zuwa yanzu mutane 17 daga cikin 25 da aka cinna wuta lokacin da suke tsaka da yin sallah a garin a ƙaramar hukumar Gezawa ne suka riga ma gidan gaskiya, a yayin da raguwar guda takwas ke karɓar magani yanzu haka a asibiti. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna ne ya tabbatar da adadin ga manema labarai a jiya, inda ya ce an ƙara samun mutane biyu da suka rasu a lokacin da suke samun kulawa akan gadon asibiti. Ya ce mutane 16 da suka rasu na daga cikin mutane 24 da aka kai asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, a yayin da ɗaya kuma 'yan uwansa suka kai shi asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya kai ziyarar ta'aziyya tare kuma da jajen abin da ya faru a garin Larabar Basawa da ke cikin ƙaramar hukumar Gezawa a nan Kano. Atiku Abubakar ya samu wakilcin tsofaffin 'yan takarkar majalisar tarayya a ƙarƙashin ƙungiyar haɗin kai ta PDP uwa ɗaya uba ɗaya, wato PDP kenan, ƙarƙashin jagorancin shugaban dattawa na jam'iyyar PDP a jihar Kano Yahaya Bogobiri. Sanyi addu'o'in neman rahamar Allah ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tare da fatan Allah ya tashi kafaɗin waɗanda suka jikkata yayin faruwar ibtila'in. Abdurrahman Mai Nasara Dala, wanda ya yi magana a madadin shugabancin tawagar, ya bai wa 'yan uwa mamatan da kuma waɗanda abin ya haɗa da su tallafin naira miliyan 5 domin rage raɗaɗin. Gabanin babban zaɓen shekarar 2027, jam'iyyar APC ta ce Peter Obi da Atiku Abubakar suna cikin alhinin zama shugabannin ƙasar nan. Obi da Atiku sun yi takara tare a shekarar 2019 a jam'iyyar PDP a babban zaɓen shekarar 2019. Bugu da ƙari, rahotanni a baya-bayan nan na haska cewa dukkanin manyan 'yan siyasar na shirin yin wata haɗaka wadda za su kawar da jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. A wani martani da ta mayar, jam'iyyar APC ta bakin kakakinta Felix Morka ta ce Obi na shirin komawa jam'iyyar PDP, wanda kuma haka abin mamaki ne matuƙa, inda ta bayyana tsohon gwamnan na jihar Anambra matsayin ɗan siyasa marar alƙibla. Ta har yanzu ba kai ga gano mutane 9 daga cikin 20 da aka yi garkuwa da su daga cikin al'ummar Dawaki da ke ƙaramar hukumar Buhari a babban birnin tarayyar Abuja ba, kamar yadda iyalansu suka bayyana ta cikin wata sanarwa da suka baiwa manema labarai. Amma dai rundunar 'yan sandan reshen Abuja ta ce wannan ba gaskiya ba ne, inda ta bayyana cewa mutane takwas ne kaɗai waɗanda aka ɗauke kuma tuni an kuɓutar da su. Yanwa da makotan waɗanda abin ya ritsa da su a yayin kai wata ziyara sun ce mutane 9 da abin ya ritsa da su har yanzu ba a gansu ba. Dawaki dai da ke makotaka da Gwarinpa da ke kan babbar hanyar Abuja zuwa Kubwa ya kasance matsugunan dubunnan ma'aikata masu matsakaicin ƙarfi. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 12 da minti 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙasar Isra'ila ta yi kira ga jakadunta da ke ƙasar Ireland da Norway da su gaggauta tattaunawa a yau gabanin ganawar da za a yi kan yunkurin amincewa da Palestina matsayin ƙasa mai 'yancin kanta. An tabbatar da matakin hakan ne ta bakin ministan harkokin ƙasan wajen ƙasar Isra'ila Katz cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. A cewar sa, matakin hakan tsakanin ƙasashen zai haifar da wasu matakai kan lamarin. Ya kara da cewa muddin ƙasar Andalus ta ba da muhimmanci kan tattaunawar sulhun kan abawa Palestine 'yancin kai, za su kalubalanci wannan mataki. Ya ce hakan zai taimaka wa sojojin Palestine na Hamas, inda zai ba su kaimi bisa harin da suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda a sakamakon hakan kimanin mutane 1,170 suka mutu, wanda mafi yawa daga ciki fararen hula ne, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci samun goyon bayan ƙasar Netherlands domin inganta aikin gona da kuma rage illolin da sauyin yanayi ya haifar a jihar nan. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin da ya karɓi bakuncin Kula da harkokin 'yan gudun hijira ta ofishin jakadancin ƙasar Netherlands a Najeriya, wato uwar gida Eva de Witt. Sanarwar da kakakin gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce gwamnan ya bayyana irin ci gaban da ƙasar ta samu a ɓangaren noma da sauyin yanayi a nahiyar Turai. Gwamnan ya bayyana irin bunƙasar da ƙasar Netherlands ta samu ta ɓangaren aikin gona, ya ce gwamnatin sa za ta haɗa gwiwa da ƙasar domin samar da irin wannan tsarin a nan jihar Kano.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horar da tawagar ƙasar Ingila Gareth Southgate ya bayyana dalilan da suka sa bai zaɓi ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba Marcus Rashford cikin 'yan wasan da za su fafata a gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Turai wanda za a gudanar a ƙasar Jamus. Southgate ya bayyana 'yan wasa 33 da za su wakilci ƙasar. Rashford yana daga cikin manyan 'yan wasa da ba a gayyata ba sakamakon rashin taka leda a ƙungiyar sa ta United saboda fama da rauni. Kazalika 'yan wasa da ba a gayyata ba cikin tawagar sun haɗa da Jordan Henderson da Raheem Sterling da kuma Jando wato Jadon Sancho. Yayin da aka tambaye shi kan rashin ganin ɗan wasan na United, Southgate ya ce yana tsammanin 'yan wasan da ya gayyata za su taka rawa fiye da shi.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 22 ga watan Mayun shekarar 1973 gwamnatin Janar Yakubu Gowon ta ƙirƙiri shirin hidimta wa ƙasa na NYSC a wani mataki na samar da sulhu bayan yaƙin basasa da aka yi a tsakanin ƙabilun Najeriya. Kazalika a rana mai kamar ta yau amma a shekarar 1972 ƙasar Ceylon ta canza suna zuwa Sri Lanka. A ƙarshe a makamancin wannan rana shekara ta 2010 wani yaro ɗan shekara 13 a duniya mai suna Jordan ya zama yaro mafi ƙanƙantar shekaru da ya hau dogon tsaunin Everest.